Assalamu alaikum masu sauraro, barkamu da wannan lokaci. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, a yanzu muna cikin littafin nan Hasken Rayuwata, wanda Real Isho ta rubuta mana, ni Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙaraura domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku yi mana liking, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Hasken Rayuwata kashi na 5. Murmushin manya Umita ta yi tare da cewa, "Ban yadda ba ɗiyar kirki, akwai abin da ke damunki." "Allah ba komai Ummita na. Ban yadda ba saboda ban taɓa ganin ɗiyata a cikin damuwa ba irin haka, ko dai kan musabakar da iya ta hana ki ne? In ita ce ki daina damun kanki. Rabon mutum baya taɓa wuce masa. In Allah ya kaddara zaki sai ki ga da kanta ta ce ki tafi ki cire komai a ranki. Kin ji ɗiyata? Insha Allah wannan ilimin da kika sai ya amfane ki ko da bayan ba raina. Ni dai abin da nake so da ke, ki ci gaba da haƙuri, za ki ga aibarsa insha Allahu. Kin ji? Tashi ki sha fura ki ku sha maganin ki." "To Ummita na, insha Allahu zan ci gaba. Amma ni da abani da saurayi, a ina zan nemo sa?" Na ƙarasa zancen cike da damuwa. Murmushi Ummitan ta yi tare da dafa kwantaccen gashinta ta ce, "Allah shi ya san yadda zai yi da mu, ya yi mana jagora, ya sa alkhairi a cikin, kinji?" To nan suka yi ta hirarsu har sai da Ummitan ta tabbatar ta fita a damuwa. Suna tsaka da hira sai ga Baffa da zugar malamai da su Bili. Jan ilaujanta ta yi sama ta rufe yalwatacciyar gashinta, shimfiɗa musu tabarma ta yi tare da yi musu marhababan. Hafsat da ke kusa da umminta ko ɗago ido ta kasa yi, ido a ƙasa ta gaida su. Bayan sun gaisa suka ajiye ledoji, malamai suka fita, inda Malam Jalaluddin na taso su ya haɗa ido amma na ya so su haɗa ido amma ta ƙi ba shi damar haka har suka fita. Aka bar su Bili. Bayan kowa ya fita, Bili ta ce, "Sannu, ya ƙarfin jiki?" "Da sauƙi, na yi missing ɗinku." "Mu ma haka. Kin san wani abu? Ashe tsinaniyar Habiba ce ta ja kika faɗi, ƙila don kar ki je musabakar nan da za a yi gobe ne." Ku ya aka kuka san hakan?" Alama muka gani, alama muka gani mana. Ku riƙa kyautatawa mutum zato, my heart ɗina. Kin gani ko? To da mun faɗa masa da haushin mu za ta ji. Suna cikin hira suka je ana ta buɗa ana buɗa. Leƙa Bili ta hango mutane ɗauke da riyo na kayan jarirai guda biyar. Dawowa ta yi ta ce, "Haihuwa aka yi muku ne? Na ga an kawo kayayyaki a riyo." "A'a, kayan su Furera aka kawo da su Hassana." "Na me? Aure mana." "Au, wai ku a riyo aka kawo kayan lefe? Tab, kuma guda nawa?" "Eh, guda ɗaya man. Da nawa za a kawo?" "Tab, Allah ya kyauta. Mu dai Malam Jalaluddin ba zai kawo mana ariyo ba, a akwatuna zai kawo har 12 ma." Murmushi Hafsa ta yi tare da cewa, Ba kwa rabo da abin dariya. Allah ya kai mu." "Amin, dan ma idan aka tashi kawo namu da F2 a jirgi za a kawo." Nan suka yi ta hira har suka tashi za su fita tafi har suka tashi za su tafi raka su. Suna zuwa tsakar gida suka ji Larai na cewa, "A yara sun yi goshi, wasu ko sai dai yawon bariki ba ko mashinshina. A yi zuwan zomo kasuwa, a ci da gudu a koma da gudu." Zuli ce ta kalli Hafsa ta ce, "Au, a gidan naku ma baki tsira ba." Saurin rufe mata baki Hafsa ta yi tare da cewa, "Yi shiru, matar yayan Baffa ce." Nan suka fita. Tun daga nesa ta karewa Malam Jalaluddin kallo, a zuciyar tana cewa, da ma ka bayyana kanka ga iyayena da na ji daɗi. Tana ta saƙenta har suka isa suka shiga motar ta juya. Washe gari da sassafe Baffan ya shiga ɗaki ya ce, "Hafsa, tashi ki shirya ki raka ni unguwa, yanzu za mu dawo." To nan ta tashi ta shirya har ta sa tufafin kayanta. Baffa ya ce, "Ki saka na sallah mana, gidan abokina za mu." To nan ta saka ta zabga hijabi suka fito. Kicibis suka yi da Ummita. Kallon Baffa ta yi da mamaki ta ce, "Ina kuma za ku da sanyin safiyar nan?" "Za mu je dawa ne, yanzu za mu dawo." "To amma kar ku daɗe don ka san iya ta hana fita."
Bata kawo komai ba har suka fice daga gidan ba tare da kowa ya gansu ba. Suka hau mashin suka nufi Gwarzo. Suna isa ya sauke ta a bakin titi din makarantar su suka shiga, suka gaisa da malamai, ya ba wa Malam Jalaluddin amanarta, ya juya su kuma suka ɗunguma suka nufi Abuja. Suna zuwa suka tarar an fara gabatar da musabaka, zama suka yi kafin a kira jihar Kano. Ɗauka Alƙur'ani ta yi ta ɗan ƙara dubawa, sai gashi an kira ta. Duk da karayar hannunta ba abin da ya sauya, sai ma wani farin ciki da take cikin nutsuwa ta isa inda za ta karatunta. Ta zauna aka fara jawo mata, ta fara rera ƙira'arta. Shiru ne ya ɗauki hall ɗin, ba abin da kake ji sai muryarta har da masu lumshe ido. Sai da aka yi mata ja uku sannan ta rufe tagumi, aka kuma jajjefo mata tambayoyi ta amsa. Sannan ta yarfa tangimi, aka kuma jajjefo mata tambayoyi ta amsa, sannan ta tashi. Suna gama aka ce sai gobe in Allah ya kai mu za a faɗi sakamako a gidan rediyon da su talabijin. Nan suka juyo gida. Suna isa ta sauka ta tadda Iya a tsakar gida da Baffa da Umita tana ta masifa. Jiki a sanyaye ta ƙarasa ta tsuguna, wani ƙululun baƙin ciki ne ya ƙara turnuƙe Iya. Ta ce, "Dama na faɗa muku ta fidda miji ta ƙi ko? To yanzu da kaina zan zaɓo mata, don ba zan je gidan biki a riƙa nuna ni ba. Wallahi ta yi barikin a gidanta." Nan ta yi ta masifa har ta yi ta gama, ba wanda ya ce da ita uffan. Washe gari Iya na zaune a ɗakinta tana cin ɗumamen tuwo, ta ji salama wata mata wadda suke ganin tafi kowa wayewa a garin sakamakon tana zuwa birnin tana yin 'yan sare-sarenta. Amsa mata ta shiga an sai ta yi tare da cewa, "Ƙawata, ya na ga kamar kina cikin damuwa? Allah dai ya sa lafiya." Ba dole ki gani cikin damuwa ba, a ce kamata Hansai wai ni jikata ke zuwa birni dandi, na kuma ce ta fiddo miji taƙi. Kwantar da hankali, akwai wani yaro da ya ce in samar masa mata, me zai hana mu haɗa tun da ba a garin nan yake ba? Kuma kin ga yarinyar duk da ta zubar da kimarta ai tana da kyau, kin ga kenan a rurrufa a yi da wuri. Da gaskiya sai kuma kina ganin ba matsala? Wallahi babu, ke dai kawai ki tara yaranki ki sanar musu. To ba matsala, ai ni na ma riga da na yanke hukunci. Ki ce mashi na bashi ita, ya turo rana ita yau a ɗaura musu aure tare da nasu Furera gobe, ko bai shirya ba na bashi kyauta. To bara in shiga, idan na shiga garin na sanar masa. To yi maza don Allah, kar ki bari ya gane ya fasa. To na Hansai ta fita tana mai sakin wani murmushi wanda ita kaɗai ta san ma'anarsa. Kiran Lantana Iya ta sa ta ta kira mata su Baffa, nan ta kira mata su ta raɓe ta ji me za su ce. Kallon su Iya ta yi tare da cewa, "Dama ba wani abu ba ne ba yasa na tara ku sai akan kai Iro." Muna jin ki, Iya. Na yi wa Hafsa miji, kuma wannan ba shawara nake nema ba. Ba haka ba, umarni ne, don wallahi muddin ka hana aka yi wannan auren sai na tsine maka, don ba zan bari in zuba mata ido duniya za ta na ta zagi na ba. Lokaci ɗaya hankalin Baffa ya yi mugun tashi kamar zai kuka, ya ce, "Iya, don Allah ki yi haƙuri, Hafsat duka nawa take da za a yi mata haka? Kuma ma ni yanzu bani da ko biyar ɗin da zan mata kayan ɗaki. Iya, ki duba ki gani, wallahi Hafsa yarinya ce." Cikin masifa Iya ta ce, "Ka ga Iro, ka fita a ido na in rufe. Dama wa ya faɗa maka ko kana da su zan bari kai mata wani abin? Ai daga ita sai halinta da 'yar tabarmar da za a kai ta. Idan can ma ta je tana musu karuwancin da uwarta take sata, ta san ba ƙyale ta za su yi ba. Don haka kama fitar da rai, in ka ga ba a yi auren nan ba to bani da rai, kuma ko bani da rai ka bari aka ƙi ban yafe maka ba. Ina laifi ma da aka samu wanda yake son ta, domin ni na ma yi mamakin da ya ce yana son ta, ƙila ƙyalƙyal banza ya gani. Don haka aka fara shirin biki, a fara shirin bikin daga yau." Idon Baffa sun kaɗa sun yi ja, ya buɗe baki zai magana, yayansa Shafi'u ya ɗaga masa hannu tare da cewa, "Kar ka sake saka mana baki, domin wannan shawarar da Iya ta yanke ta yi ba za mu bari a zo har gida a ɓata mana zuri'a ba. Ka shirya, Asabar za a ɗaura, banda ma an shanye ka. Ya za a yi ka zuba ido kana kallon yarinya mai shekaru irin wannan a gida tana yawon sakarci? To ba zai yiwu ba."
Shiru Baffa ya iya ta ce, "Ka tashi ka ban wuri, sokon namiji wanda bai da kataɓus a gidansa." Jiki a sanye ya tashi ya fita. Bayan ya fita Badamasi ya ce, "Aiko iya, gara da kika yi haka, in ba haka ba sai an je an kwaso mana abin gori har mu mu mutu ba zai daina bin mu ba." "Eh, ai shi ya sanya ne haka, ni ma an je an duddubawa amare katakai wurin Nasiru kuwa ya ce mini ya gama." "A'a, yaushe ya gama ne?" "Eh, ɗazu ya ce ya aiko." To ba mu je, to ba mu je, bari mu je. Nan suka tafi. A daddafe ya ƙarasa ɓangaren su, yana zuwa ya zauna sharaf. Ummita da ke can take jan carbi tana lazimi a tsorace ta kalle shi tare da cewa, "Lafiya Baffa Hafsat, na ga ka shigo a irin wannan yanayin, me ya faru?" Cikin damuwa murya a sanye ce, "Iya ta zaɓa ma Hafsa miji, kuma ta ce muddin in na hana auren nan sai ta tsine mini." "To sai me don kakarta ta zaɓa mata miji? Ai abin alfaharin mu ne ma, kuma iya ba za ta taɓa zaɓa mata wanda zai cutar da rayuwarta ba. Ni ban ga abin ɓacin rai ba a nan ba. A gani na in ban da abinka." "Ya za ki ce haka? Maimakon ki nemo mini mafita sai ki ce haka. Ba fa a san yaron ba, ta ce mini ɗan cirani ne, kila ma iyayensa za su aura mai ita. Allah dai ya sa ba gagararre ba ne, don ni ba zan ɓata kuɗi na in sai wasu kayan ɗaki ba. Ita iyar da ta jajibo shi ta yi mata." Kana bani mamaki Baffa Hafsa, ai komai ka gani muƙaddari ne daga Allah. Ka daina tashin hankalinka, Allah ya sa albarka ya ba su zaman lafiya da zuri'a ta gari. Sauke numfashi Baffa ya yi cike da tausayin matar tasa da 'ya'yansa. Ya ce, "Ba komai, Allah ya tabbatar mana da alkhairi, amma ni Hafsat nake ji ko ya za ta amshi abin." "Amin mijina, haka nake son na ji kana cewa. Ka kwantar da hankalinka, ba wani abin da zai faru. Hafsa yarinya ce mai biyayya, ba abin da zai gagara da izinin Allah." Murmushi Baffa yana ƙara jin ƙaunar matarsa na bi ta ko ina na jikinsa. Hafsat da ke shirin shigowa ɗakin ta ji duk abin da ya faru, ta share ɗan guntun hawayenta. Tausayin iyayenta na bi ta ko ina na jikinta. Juyawa ta za ta nufi ɗaki sai ga Lantana ita da Hanne ‘yarta tana waƙa tana cewa, "Hanne, a zo a fara shirye-shirye don tunda an ƙaƙaba mai baƙin jini a cikin bikin nan, dole mu tashi tsaye kar a shafa miki saboda tsabar baƙin jini da dandin da ake zuwa sai da aka yi gwanjanta sannan aka samu wani masaki ya taya shi ma don bai san ciki fanko ba ce da bai ɗauka ba." Murmushi Hafsa ta yi ta shige ɗaki, su kuma suka wuce. Sallama aka yi, Ummita ta leƙa, ganin su Bili ne ya sa ta cewa, "A'a, su Bilkisu ne, sannun ku da zuwa." "Yauwa Ummita." Nan suka gaida ta, ta yi musu jagora har ɗakin Hafsa, samun ta suka yi tana sallah, zama suka yi. Ummita na shirin juyawa Zuli ta ce, "Ummita, tare muke da su shugaban makarantar mu, suna waje da Baffa, wai ki je in ji Baffa." "To Zaliha." Nan ta fita abinta. Hafsa na yin sallama suka rungume ta, har sun kusa fama mata a hannun suka haɗa baki wurin cewa, "Albishirinki sweetheart, ke kika zo ta ɗaya, kin ga yadda gari ya ɗauka ko ina ka je zancen da ake yi kenan, jiya aka sanar da daddare." Hararar su Hafsa ta yi tare da cewa, "Ku dai ba kwa rabo da tsokana, ko kun ga yadda 'yan Maiduguri suka zubar da ƙira'ar ku ce ni kwayi kwa gama, ƙaryar ku kawai." "Sweetheart, wallahi da gaske muke, kuma 'yar nan kin ci kujerun Makka guda uku ma da kyaututtuka manya da miliyan 2 da sauran abubuwa." "Don Allah da gaske kuke ko wasa?" "Wallahi da gaske muke yi, jiya da ana faɗa ina yi kamar na yi tsuntsuwa na zo nan na faɗa miki. Ni kai na tsiga jikina, tsiga kai na sai da ta tashi. Masha Allah." Wasu hawayen farin ciki ne suka zubo mata, nan take ta yi sujadar shukur, ta yi ta godiya ga Allah, suka yi ta murna. Ummita na fita ta ƙarasa suka gaisa da su shugaban makarantar su Hafsa. Nan ya sanar musu da abin alkhairin da suka samu, Ummita har da kukan farin ciki. Murmushi shugaban principal ya yi tare da cewa, "Ai Allah ya yi ma 'yar ku baiwa, ku gode wa Allah, domin Hafsat akwai ƙwaƙwalwa, sai dai fatan Allah ya ƙara mata hazaƙa, kuma don Allah son samu ku barta ta ƙarasa karatunta, sannan kuma nan da sati 2 za a yi taron ba da kyaututtukan ga ɗaliban da suka zo na farko da na biyu da na uku kyaututtukan su." Kallon juna Kallon juna baffa suka yi. Ummita ta yi ƙarfin halin cewa, "Insha Allahu, mun gode sosai, Allah ya kai mu lafiya." Nan suka yi musu bayani, sannan suka saka aka kira Hafsa, suka yi mata Allah sa alkhairi, sannan suka tafi kowa cikin jin daɗi. Kwance take tana tunani, murmushi ta yi tare da cewa, "In ni ko me yasa nake missing ɗin ganin ka F2? Ko ma dai me kuke yi, ni na fi ƙarfin ka." Jin motsi ta yi Ummita ta gani. Jin motsi ta yi Ummita ta gani, tashi ta yi zaune tare da cewa, "Sannu Ummita." Tare da cewa, "Sannu Ummita, yauwa diyar kirki na. Zauna mu yi magana." Gyara zamanta ta tare da mai da attention ɗinta kanta, jiki a sanye Ummita ta ce, "Hafsat, kin san komai mutum ya gani ya faru da shi muƙaddari ne daga Ubangiji kuma rubutacce ne. Da haka ina mai sanar da ke iya taimaki miji, ki kwantar da hankalinki, ba za ta taɓa zaɓen miki abin da zai cutar da ke ba. Ki amshi wannan auren hannu biyu, insha Allahu zai zama alkhairi insha Allahu, kin ji diyata?" Murmushi Hafsa ta wanda ya matuƙar saka zuciyar Ummita ta ji daɗi. Ta ce, "Ba komai, Allah ya tabbatar mamu da alkhairi." "Amin diyata, a bar alfahari na. Allah ya muku albarka, ya ƙara shirya muku, ya ƙara shirya muku. Ki je ki siyo min mai, zan ɗaura sanwa, yamma na kwacewa." "Amin Ummita na." To nan ta amshi kuɗin ta tafi. Bayan ta siyo ta dawo, a hanyar ta ta dawowa ta hangi kamar hijabin Furera diyar Lantana a jikin wata tsamiya. Wucewa ta ta fara tafiyar, har ta zo wucewa ta ga kafa huɗu da hijabin. Ta ga kafa huɗu da hijabin ya ɗan buɗe. Wa za ta gani? Haladu mai shayi da Furera ana ta iskanci. Jikinta ne ya fara ɓari. Ta fara tafiya ta ji an leƙo da kai ta wuyan hijabin an ce, "Wanne ɗan iska ne yake kallon mu ne? Kai kuma ka ci gaba da yi mini a radon Allah akwai daɗi." Ido huɗu suka yi da Hafsat Dam gabanta ya bayar, amma da yake sun saba sai cewa ta yi, "To me ake kallon mu? Ke sanda kike shan naki daɗin a barikin da kike zuwa, wa kika faɗawa? Koko saboda munafinci mu za a sawa ido? In ko haka ne, yanzu muka fara." Hafsa ko ƙara sauri ta jikinta na ta rawa ta nufi gida. Ƙarfe 9 na safiya. "Salamu alaikum." "Wa alaikas salam, sannu da zuwa iya." Iya ce, "Eh, ni ce Hansai. Sannu da zuwa yawa. Dama na zo ne kan batun auren nan, dan ni bana sa a samu tangarɗa a zo a ja min abin kunya har na mutu ba zai goge ba a iyalina." "Banda abinki, ai magana tana nan. Ɗazun ma sai da na je na faɗa masa, ya ce shi yanzu bai da kuɗin sadaki, amma a bari sai ya samu sai a yi." Waro ido waje iya ta yi tare da cewa, "Ban gane ba, ya za a ki bari ya kuɓuce Hansai, bayan kin san saboda baƙin jinin yarinyar nan da bin maza ba wanda zai aure ta a rugan nan? Ya zaki ma haka? Ni ko ba ko sisin sa na yafe sadaki, na bashi ita sadaka. Allah ya ba su zaman lafiya." "Amin. To ko tunda haka ne, an jima in na amso wayata sai na kira shi na sanar masa ranar Asabar su zo ɗaurin aure kawai. Amma fa kin yi tunani, domin idan ya kubce shi kenan, kila ma wani ne ya fara kai tsegumi. Bara na yi maza na gyara abin. Yauwa sai na gode sosai, ki ce masa na yafa komai, su zo kawai, dan ni tabarma kawai zan sai mata." Murmushi an sai ta wanda ni kaina riyar isho ban san me take nufi ba. Ta ce, "Ina laifi, ai hakan ma yayi, su birni ina ruwansu da kayan ɗaki? Allah dai ya sa alkhairi." "Amin, na gode sosai han sai, Allah ya bar zumunci." "Amin." Nan ta raka ta waje ta dawo. Ko da Hafsa ta gama taya mahaifiyarta abinci, hakan yayi daidai da shigowar Furera. Ganin Hafsat na magana da Umita sai hankalinta ya tashi matuƙa, da ƙyar ta iya tafiya ta shige ɗakin Lantana tana ta ɓace-ɓacen rai. Bayan kwana 4 yau ta kama Asabar, inda kowa yana ta shirye-shirye. To masu sauraro, ina ga nan za mu dakata. Amma kamun in yi ban kwana da ku, bari in muku wasu tambayoyi. Anya ko auren Hafsa zai yiwu? In kuma ya yiwu, wa za ta aura? Ya sunan mijin kuma mutumin arziki ne? Wa za ta ba ma kujerun makan da ta samu? Tambaya ta shida kuma, meye ma'anar murmushin Hansai? To, a cikin comment ɗinku nake sauraro in ji ko da kwai wanda za ta iya cankan daidai. To, ni Mama Hanifa nake cewa mu Mu wuni lafiya.